Ka tsaya ka duba matsalolin da suke gabaninmu sun wuce a tsaya ana gaddama cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makhtun ko ghair makhtun, domin baya cikin sharaɗi na imani.
Gaskiya ne.
Baya cikin sharaɗi na imani. Har yanzu Kano ba su kashe wannan rigimar ba, kuma suna ta ƙara bankaɗo wasu abubuwa suna kawo maka.
Subhanallah.
Kuma cikin misali abubuwan da wayancan suka je suka faɗa, su matakin da American suke so su ɗauka shine akwai garuruwa 12 da suka ƙaddamar da shari'ar musulunci. Suna so za su tasa su gaba. Kaga jihar Kano tana ciki. Ƙoƙarin gaddama akan wannan abun, za a zo hizbar da take hana saɓan Allah, take hana baɗala, take hana abubuwa da yawa. In ba su yi wasa ba, hizbar nan za a zo a rasa ta.
Wannan
Suna nan suna rigima akan abin nan, ka ɗauko hadisi ko da hadisi an ce ma maudu'i ne ko an ce abin nan, duk yanzu ba ma maganar wannan abin nan baya cikin abin da in ka je lahira Allah zai
Allah zai tambaye ka. Na'am.
Yin imani an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Su suna can suna ta shiri akan har suna iya kai ƙara kaza kaza kaza, alhalin kowa ya sani victims na insurgency a Nigeria musulmai sun yawa a ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
Yanzu har mutumin da ke Filato zai ce wai musulmai, wai musulmai na mai genocide.
Wai Subhanallah.
Su ne suka tara masallacin Idi, suka kashe musulmai, suka gasa naman musulmai.
Sosai. Kai. Wanda kuma duniya ta gani a lokacin ba.
Duniya ta gani.
Amma duk saboda ba mu da murya.
Matsalar mu da duniya ta gani. Sannan mutane sun je maulidi suna dawowa, aka tare su aka kashe su a mota. Wasu za su je ɗaurin aure aka kashe su. Wanda ke wannan gari shi ke ce maka
Ana genocide.
Ana genocide. Su ɗinnan da aka kama shekarun baya, aka kama jirgin fasto cike da kuɗi da makamai a South Africa. Su ne har suke da baki su kalli wani malami a yanzu a cikin musulmai saboda yana cewa ga hanyar da za a bi a zauna lafiya, su kira shi ko ɗan ta'adda ko na makamancin haka.
Subhanallah.
Wannan baccin da muke yi, wannan baccin da muke ji shi ya kai mu ga wannan hali, kuma shi sa muka samu kanmu a cikin wannan rayuwar da muna buƙatar saita al'ummar mu.